الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Takaitacciyar nasiha da wanda ya kira da goron gayya da yake gaya wa Malam Ibrahim mai Ashafa cewa yana karanta littafin Ashafa akan girman manzon Allah, amma ya ji na karanta ina haɗawa da Shehu Ibrahim a wajen yabansa. So da haka kamar yana haɗa Shehu Ibrahim da manzon Allah ne, sai yake kira akan a gaya masa tauhidin da Shehu Tijjani yake kai ko tauhidin da Shehu Ibrahim yake kai. Sannan ya ce kuma a wannan maganar da yake buƙata akan wannan baitin da Shehu Ibrahim ya yi, girmama manzon Allah ne ko yaban manzon Allah ne? Ma'ana ina sukan abin da Shehu ya faɗa a wannan baiti dangane da janabin manzon Allah. To ni abin da nake faɗa kullum, idan dai har wannan yaro yana karatu a gurin malamai da suka cancantu suna masa gaskiya, to wannan abin da ya faɗa ya tsaraita, ya kunyata da lafazin abin da Shehu yake magana a baitin sama da baitin ƙasa da na ƙarshe, shi zai fassara ma'anar abin da ake nufi, ba jahilci ba. Na ɗaya, farkon abin da Shehu yake magana a ciki sai ce laƙada faza a hababi, laƙada faza a hababi, sai ce junuba gare suhu ko garsu hubbihim mata ƙila barhamal hadimul, sai ce muraƙizu, sai ce wa kada ƙala mamduhi fa inni mufawwidin umuri ila birhama fa huwa al-munaqizu, sai kuma ya ce alayhi salatu llahi summa salamuhu wa ali wa sahabin wa ali wa sahabin a darukuni wa naqazu. Wayannan baituka guda uku su za su warware wannan fitinar da ake so a ɗauko a yi magana da ita akan wannan baiti. Maganar farko, Shehu radiyallahu yana magana ne akan masoyansa, ba yana magana akan tashbihin kansa da manzon Allah ba. Sai ce laqad faza ahbabi. Daga nan zaka ciri ma'anar magana da ake nufi. Lallai masoyana sun rabauta. Da me suka rabauta? Sai ya ce sun rabauta janau bigari bigar su hubbihim, da dasa da shan nan na soyayya su zuwa manzon Allah da yaban da na yi wa annabi. Ma'ana yaban da na yi wa manzon Allah ya dasu a cikin zuciyar mabiyana dangane da ƙaunar manzon Allah sassama mata'ila Burhamul Hadim. Ko da yaushe suka ce Shehu Ibrahim hadimin manzon Allah ne almunaqizu, wannan da yaban Shehu ya tsamar da mu gaburan afkawa halakar gaya wa manzon Allah ba daidai ba ko kuma afkawa zuwa barna. Na biyu, sai Shehu ike magana akan abin da shi wancan din ike magana. Wa qad qala mamduhi fa inni mufawwidin. Wa qad qala mamduhi, haƙiƙa ni na faɗa cikin yabona ko kuma an faɗa cikin yabona, fa inni mufawwidin, ni mai fawwala al'amari na ne ko mai fawwala umuri al'amari na ne na hanyar sadar da mutane zuwa manzo Allah. Sai ce ila barhama fa huwal munaqizu, zuwa yaban da Shehu Ibrahim yayi, wannan yaban da Shehu iyo manzon Allah munaqizu, ina tsamar da mu gabaran halaka ya kora mu zuwa manzon Allah. Ma'anar wannan baiti shine ayar Alqur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wani abu da zaka yi riko da shi zuwa wani tsani wanda in ka riƙa zai sada ka zuwa manzon Allah. Ma'ana manhaj ko subulin da na ɗauka zuwa hanyar manzon Allah shine yaban Shehu Ibrahim. Ba ana nufin wai kamar da shi ya faɗa, saboda maƙaryaci ne, masharranci ne, ya ce wai Shehu ya ce wai annabi yana biyayya ga shi. Hashan Allahu an dalika. Wannan yan uwa, ai ko ba Shehu Ibrahim ba, wallahi ko daƙiƙin jahili ba zai gaya wa annabi wannan ba, ballantana wanda ifi kowa kare haƙƙin manzon Allah. Idan kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, ku kalli baitin ƙarshe na ƙaryata shi, sai ce alaihi salatu lahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga zatin manzon Allah. Idan da annabi zai bi shi, zai kuma kawa da annabi? To wannan baitin ya ƙaryata abin da wannan yaro ya faɗa. Sai ya ce wa ali wa sahabin, kaga ba ma annabin ba, Shehu Ibrahim ya ƙara kamun kafa da alayen annabi da sabbansa, sai ya ƙara cewa wannan dari kuni wa an ƙazo, wanda su ne suka riskar da ni, alayen annabi suka riskar da ni martabar da ni ban je ba, wa an ƙazo suka tsamar da ni gaburan abin da zan halaka. Yanzu wanda i kamun kafa da alayen annabi sabban suka tsamar da shi, shi zai ce annabi ya masa haka? To wannan kuskure ne. Muna roƙon Allah irin wannan musiba ta shigo Allah ya mana maganinta. Kuma magana da yake wai a bashi dama.
Wai ta zashi wannan Tijjaniya ya fitar da malamin malamin sa na uku. Afuwan, ba dan muna ganin ladabi ba, da mun gaya masa wanda ya haifi shi waccan din da yake biyarin da ita, da shi zai zo a koya karatu ba shi ba. To darajar Shehu Tijjani ba za mu iya taɓa wannan janabin ba, amma muna gaya masa cewa maganarsa da yake da shi da can masu kiɗan tallansu da suke a kalangunsu, wannan ba ma shiga janabinsu, ya ɗaya akan wannan in yana rigima da ɗan uwansa mawaƙa. Amma abin da ya shafi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko ya karanta wani abu da Shehu Ibrahim ɗin ya kaɓatanci, wannan ba za mu iya lamunta da wannan ba. A zauna lafiya, ba ma neman fitina da kowa, kuma bai isa mu yi makala ba. Abin da ya sa ya faɗi wannan maganar har muka wannan maganar cewar sawai yana kalubalantar duk wani shehu a Tijjaniya, amma ba da haka ba ruwanmu da shi, bai sai magana da shi ba. Saboda haka wannan shine. Kuma yara muka so su yi maganar, to ba yadda mu a babin larura, saboda mu tseratar da mutane gabaran halakar wannan harin da ya kawo. Halaka ce ga wanda duk yake saurara. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara zakatun mu. Allah shi kuma Ibrahim ya shi na masa nasiha da cewa kar ya da'i magana akan wannan magana. Wato yan marketing ne, so yake ya fito ya je wani abu, amma ba zai fito ba sai ya taba mai daraja. In kun kula.